5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. An zargi gwamnatin Najeriya da tsuke bakinta kan batun ƙarin mafi ƙarancin albashi. Wata ƙungiya da ke yaƙi da yunwa ta yi gargaɗi game da ƙaruwar yunwa a Sudan. A Amurka kuwa ana ci gaba da mayar da martani kan muhawarar da 'yan takarar shugabancin ƙasar suka gudanar a yau. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Shugaban Najeriya da gwamnonin jihohin ƙasar 36 sun yi mursisi a game da batun ƙara yawan mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Duk da cewar ana da yaƙinin shine lamarin da suka tattauna a kai yayin taron da suka gudanar a jiya Alhamis. Nura Ado Suleiman yana ɗauke da ƙarin bayani.
Ganawar Majalisar Tattalin Arzikin Najeriya ta gudana ne ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Taron da ya sanya 'yan Najeriya da dama sa ran za a yi wa batun ƙarin albashin ma'aikatan kurunkus bayan lokacin da aka ɗauka ana yanyana shi ba tare da an fahimci juna tsakanin gwamnati da 'yan kwadago ba. Mahukuntan Najeriya dai na ci gaba da yin gum kan ƙarin albashin ma'aikatan ne duk da cewar an zaku a ji makomar muhimmin batun da ɓangarorin biyu suka gaza cimma matsaya kansa duk da tattaunawar da suka riƙa yi tun bayan da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya sanar da soke tallafin man fetur a ƙarshen watan Mayu. Idan za a iya tunawa dai, yayin gabatar da jawabinsa kan ranar dimokuraɗiyyar Najeriya a ranar 12 ga watan Yunin nan, shugaba Tinubu ya ce an cimma matsaya tsakanin masu ruwa da tsaki kan buƙatar ƙarin albashin ma'aikatan. Zalika sun shirya tsab domin gabatar da shirin da suka amince da shi gaban zauren majalisar dokokin ƙasar. To sai dai jim kaɗan bayan jawabin shugaban, ƙungiyar kwadagon Najeriya NLC ta musanta ikirarin nasa.
To har yanzu a Najeriya, yayin da mahukunta a ƙasar ke ci gaba da ƙoƙari wajen yaƙi da cutar amai da gudawa wadda ta ɓarke a kudancin Najeriya. A yanzu haka an sami ɓallarta a jihar Katsina ta arewacin ƙasar, inda mutane biyu suka mutu, sai wasu goma wato 118 da aka tabbatar da kamuwarsu. Hukumar lafiya matakin farko ta jihar ta cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce an samu mutanen ne a ƙaramar hukumar Kadusa. Shugaban ƙaramar wato hukumar takaita yaduwar cututtuka ta jihar, Kabir Suleiman, ya ce tuni hukumar ta fara ƙoƙari wajen shawo kan cutar don gudun kada ta ɓarke a sassan jihar. A jihar Zamfara kuwa, ita ma da ke arewacin Najeriya, mazauna ƙauyen Magami da kewaye na can suna murna bayan sanarwar da gasar gumin ɗan bindiga Dogo Gide ba su tabbacin cewa za su yi noma ba tare da tsangwamar 'yan ta'adda ba. To sai dai a cikin wannan rahoto da Faruk Yabo ya aiko mana, za ku ji yadda masana ke yi wa abin kallo na tabbatar da gazawar gwamnati a fada da 'yan ta'adda. Ga dai rahoton nasa.
Labarai sun cika shafukan sadarwa na yanar gizo da cewa kasaitaccen ɗan ta'adda Dogo Gide, wanda ya jinya sakamakon raunuka da ya sama a faɗa da sojin Najeriya, ya baiwa manoma wasu yankuna na Magami zuwa unguwar Gero da ke asalin ƙauyensu damar yin noma babu tsangwama. Wani makocin yankin da na yi magana da shi daga ƙauyen Kuncin Kalgo ya ce manoma sun karɓi umarni.
Eh, gaskiya muna duk su wa'ancan talaka da ke can yankin Gogero muna magana da su, akwai dangi, akwai yan uwa da kuma mutanen arziki, duk muna magana da su. A yanzu dai gaskiya da yawa mutane talakawa suna iya zuwa daji suna yin nomansu hankali kwanci.
A baya dai an zargi Dogo Gide da hannu a garkuwa da ɗalibai na makarantar Kuriga ta jihar Kaduna. Ya kuma yi musayar wuta tsakanin shi da sojin Najeriya a dajin Madada na ƙaramin hukumar mulkin Maru a ranar 12 ga watan Maris da ya gabata. Masana irin su Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke jihar Sokoto na gani in har manoma za su yi murna akan Dogo Gide, to gwamnati ta kasa.
Wata Umar, wannan murna da kaga mutane sun ɗora yi saboda Dogo Gide, wannan ya nuna ma gwamnati ta kasa. Yaushe aka cewa ɗan ta'adda wanda ya saba ma duk dokoki na ƙasa da ke kisan mutane, a ce talakawa sun yi amincewa da magana ta yi in ya ce zai ba su tsaro su yi noma, wai fiye da hukuma ita hukuma.
Kisa da satar manoma domin an san kuɗin fansa da 'yan ta'adda ke yi dai ya rage wa manoma ƙwarin gwiwa a arewa maso yammacin Najeriya. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda manoma a jihar Agadez da ke ƙasar suka fara barin gonaki da garakensu saboda matsalar kafewar rijiyoyi da ta same su, inda suka koma yin wasu ayyuka na daban, ciki har da haƙar ma'adanai. Agadez dai yanki ne da ke fama da ƙarancin saukar ruwan sama saboda kasancewarsa Sahara. Isufu Husa, hakimin yankin Tamanit, inda manoma suka fara barin gonakinsu da garake dalilin matsalar rashin ruwa.
Na mutanen namu sun samu matsala ta rashin ruwa, kamar ba a samu ruwa ba, ruwa ya yi kasa sosai, ya wuce inda mutane za su iya gina rijiyoyinsu da hannu, rijiyoyi sun tsaya. Dalili wannan shi ya kawo yawancin mutane sun saki garakensu saboda rashin ruwa. In aka ɗauki misali yanzu, cikin kashi 100, kashi 40 sun saki garakensu, sun ma yi shibka, wa'ansu sai da suka yi da shibka ruwan ya saya, wa'ansu tun daga iri ma ruwan ya saya suka bar garaken. To yanzu mutanen nan yawanci wasu waɗanda suke da 'yan bisashensu sun tahi wasu wurare kusa da kusa inda aka samu ruwa suna kiyo, wa'ansu kuma kaman matasa wasu sun tahi jado harakar zinariya, wasu cibarakatin wa'anda dai suka bar gara. Mutane yawanci sun mai da niyya akan noma a Tamannit. Kin akwai mutanen da ma daga wasu garuruwa suke zauwa Tamannit takannas neman garake na noman albasa.
Isufu Hussa, hakimin yankin Tamandet. Gwamnatin sojin Mali ta haramta ayyukan haƙar ma'adanai a lokacin damuna a sakamakon haɗarin da hakan ke da shi. Bayanai sun ce ana yawan samun zabtarewar ƙasa da kuma rubtawar ramukan haƙar ma'adanai a lokacin damuna. Dalili kenan da ya sanya gwamnati ɗaukar matakin haramta haƙar ma'adanan. Wannan dai ba shine karan farko da aka fara haramta haƙar ma'adanai a lokacin damuna a ƙasar ba, sai dai wannan shine karan farko da gwamnatin sojin ke yin irin haka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane miliyan 25,600, kwatankwacin rabin al'ummar ƙasar Sudan, ne ke fama da yunwa a daidai lokacin da ɓangarorin biyu ke ci gaba da faɗa da junansu. Hauwa Aliyu na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce daga cikin jimillar adadin mutanen da ya bayyana, akwai 755,000 da tuni suka fada cikin bala'in na yunwa, yayin da wasu miliyan 8.5 ke buƙatar agajin gaggawa. Wuraren da yunwar ta fi shafa su ne babban birnin ƙasar Sudan, wato Khartoum, sai wasu yankunan Darfur, Kordofan da kuma jihar El Gezira. Tun cikin watan Afrilun shekarar 2023 ƙazamin yaƙi ya ɓarke a Sudan tsakanin sojojin gwamnatin shugaba Abdel Fattah al-Burhan da kuma dakarun kai ɗaukin gaggawa ta RSF da suka yi tawaye ƙarƙashin kwamandansu Muhammad Hamdan Daglo.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM ta ce ƙarin baƙin haure da dama ne suka nemi a maida su ƙasashensu na asali daga Tunusiya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙiyayyar baƙin haure ke ƙaruwa da kuma matsin lamba daga Turai. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da cigaban labarin.
Mai magana da yawun hukumar ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP cewa tsakanin 1 ga watan Janairu zuwa 25 ga watan Yunin shekarar nan ta 2024, IOM ta ɗauki nauyin mayar da mutane 3,500 daga Tunusiya zuwa ƙasashensu. 'Yanci ranin da suka yada zango a Tunusiya da niyyar tsallakawa zuwa Turai suna ci gaba da komawa ƙasashen Gambiya da Burkina Faso da kuma Gini. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na sukan wannan tsari, inda suke cewa ana tilasawa 'yanci ranin barin ƙasar ba don raɗin kansa ba. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta baiwa Tunusiya tallafin dala miliyan 112 don hana kwararar baƙin da ke yada zango a ƙasar da niyyar tsallakawa Turai. Ƙasashen Tunusiya da Libya ne wuraren da 'yan gudun hijirar ke samun tsallakawa zuwa Turai, inda ministan cikin gidan Tunusiya, Kamal Faki, ya ce akalla bakin haure 23,000 ne ke ƙasar a yanzu haka.
To madalla, yanzu kuma za mu tsallaka zuwa Amurka, inda shugaban ƙasar Joe Biden da babban abokin hamayyarsa tsohon shugaba Donald Trump suka gwabza zazzafar muhawara ta farko a daren Alhamis gabanin zaɓen watan Nuwamba, inda suka fafata kan batutuwan da suka shafi tattalin arziki da harkokin ƙasashen waje, musamman yaƙin Ukraine da Gaza, haƙƙin zubar da ciki da kuma batun ƙaurar baƙi zuwa Amurka. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan ce muhawara ta farko a tsakanin shugaba mai ci da tsohon shugaba a Amurka, kuma sun zargi juna da kasancewa shugaba mafi rauni a tarihin ƙasar.
Tsohon shugaba Trump ya zargi Biden da ƙoƙarin haifar da yaƙin duniya na uku, yana mai cewa da an zaɓe shi zai dakatar da yaƙe-yaƙen da ake a halin yanzu.
Ina matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ma zan kawo ƙarshen wannan yaƙi kafin ma in kama aiki a ranar 20 ga watan Janairu. Ana kashe mutane babu gaira babu dalili, cikin rashin hankali. Zan warware rikicin kuma zan warware shi kafin in kama aiki.
Shugaba Biden, wanda ya yi ta inda-inda yana tuntuɓe a yayin muhawarar, ya mayar da martani.
Gaskiyar maganar ita ce ba gaskiya ke faɗa muku ba. Gaskiyar dai ita ce babu wani ƙoƙari da yake yi a ɓangarensa.
A yayin da masu sharhi ke shawartar jam'iyyar Democrat cewa sauya Biden a matsayin ɗan takara shine mafi ala, magoya bayan Biden ɗin na fatan wannan muhawara ba za ta tada shakkun da ake cewa tsufa za ta hana shi aiki ba.
Ta shugaban ƙasar Bolivia Luis Arce ya musanta zargin shirya wa kansa da kansa juyin mulkin da bai yi nasara ba da safiyar jiya Alhamis. Tun bayan daƙile yunkurin juyin mulkin ne ake ta raɗe raɗin cewa shugaban ne da kansa ya haɗa kai da tsohon shugaban hafsan tsaron ƙasar don a shirya yunkurin juyin mulkin don kai wato don kawai wata biyan buƙata ta kansa. Bayanai sun ce yunkurin juyin mulkin ya shafi fararen hula 14 da suka game da raunuka sanadin harbi. Tun a jiya Alhamis ne jami'an tsaro suka yi hulan wasu mutane 17 da aka ce su ne aka kama da hannu a kitsa yunkurin juyin mulkin, ciki har da tsohon hafsan tsaron ƙasar Juan Jose Zuniga. Ƙasar ta jima tana fama da matsalolin tashin tarzoma nan da can a sakamakon tashin farashin kayan masarufi, rugurgujewar darajar kuɗin ƙasar da kuma tsadar man fetur. Al'ummar Iran sun kaɗa ƙuri'a a yau Juma'a don zaɓen wanda zai maye gurbin shugaba Ibrahim Raisi, wanda ya mutu a sakamakon haɗarin jirgi mai saukar angulu. Inda aka raba rana tsakanin masu wato tsakanin 'yan takara masu tsananin goyon bayan shugaban addinin ƙasar Ayatollah Al-Khamenei da masu sassaucin ra'ayi. Ahmad Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan zaɓen gaggawa da ke gudana a Iran, wanda tun da farko aka tsara za a yi shi a shekara ta 2025, ya zo ne sakamakon mutuwar bazata da shugaba Ibrahim Ra'isi ya yi sakamakon haɗarin jirgi mai saukar ungulu a watan da ya gabata. Daga cikin masu takara akwai mutum ɗaya tilo da ke da ra'ayin sauyi, Mas'ud Pezeshkian, da wasu uku masu ra'ayin mazan jiya, wato Muhammad Bagher Ghalibaf da Sa'id Jalili da Mustapha Purmuhammadi. Wannan zaɓen na zuwa ne a daidai lokacin da Iran ke fama da raɗaɗin matsin tattalin arziki sakamakon tasirin takunkuman da aka lafta mata, ga kuma tinkiya da ke ci gaba da ta'azzara sakamakon yaƙin Gaza wanda ke gudana tsakanin Hamas da Isra'ila. Dokokin Iran sun tanadi cewa dole ne ɗan takara ya samu kashi 50 na kuri'u da aka kaɗa kafin a ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara. Idan kuma aka gaza samun haka, dole a je zaɓe zagaye na biyu tsakanin 'yan takara biyu da ke kan gaba.
To madalla, an gaishe da Ahmad Abba. Shugabar jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi a Faransa Marine Le Pen ta cicciki wato shugaban ƙasar Emmanuel Macron matsayin babban hafsan tsaron ƙasar. Kalaman nata na zuwa ne daidai lokacin da ya rage kwanaki 3 a shiga zagaye na biyu na zaɓen 'yan majalisar ƙasar, wanda alamu ke baiwa jam'iyyar ta masu tsatsauran ra'ayi rinjaye. Yayin da take jawabi, uwar gida Le Pen ta ce alamu sun nuna cewa Faransa ta fi ƙarfin Macron, musamman kasancewarsa jagoran tsaro, idan aka yi duba da irin matsalar tsaron da ake fama da ita yanzu haka. Ko a kalaman na Le Pen gaban majalisar dokokin ƙasar, ta ce Jordan Bardella shine ya fi cancanta ya jagoranci Faransa, duba da yadda farin jininsa ke ƙara ƙaruwa tsakanin 'yan ƙasar. Hukumar da ke kula da 'yan gudun hijirar Falastinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake kokawa a game da halin da al'ummar Gaza ke rayuwa a ciki daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da barin wuta. Mai magana da yawun hukumar Lius Watadej ita ce ta bayyana hakan, tana mai cewa har yanzu yunkurin duniya na kawo ƙarshen wannan yaƙi bai isa ba, don haka akwai buƙatar a sake matsawa don ganin an shawo kan yaƙin. Wata Dej, wadda ke magana daga yankin na Gaza, ta ce munin yanayin da jama'ar Gaza ke ciki ya kai ha'ula'i, yayin da suke buƙatar a kawo musu ɗauki kowane lokaci daga yanzu. Ta kuma ci gaba da cewa kowace rana matsi da yunwa na ƙara ƙaruwa, don haka mafita shine kawai duniya ta taka wa Isra'ila birki don shigar da kayan agaji yadda ya kamata.
Tunan kuma gwamnatin Kamaru ta sanar da ɗaukar sabon mataki na yaƙi da cutar COVID-19 makamantan waɗanda ƙasashen Turai da kuma na Gabas ta Tsakiya ke ɗauka. Ma'aikatar lafiyar Kamaru ta cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce daga yanzu duk baƙin da suka iso daga ƙasashen Turai za a buƙaci su cike takardu da suka ƙunshi ba da cikakken bayanin inda suke bayan ɗaukar samfurin jininsu. Ƙarfe 5:15.